Sharhin Izzar So kashi na 62. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance a sati mai zuwa. Mun sani dai masu sauraron mu, wato wannan shiri na Izzar So a ƙadamin da ake ciki, shirin yana ƙayatar da ku duba da irin wata gaba da aka gangaro na jin wane ne ɗaga Matawalle, inda kuka kalla a cikin Izzar So kashi na 61 mai girma Matawalle ya ƙagu ya ga ɗansa Aliyu, inda wato Malam Hamza ya masa alƙawarin cewa tabbas za a kawo shi da safe, lamarin da ya janyo wato ɓacin rai ma a zuciyar Hajiya Nafisa, yayin da ta cewa mai girma Matawalle za ta je ofis. Matawalle ya daka mata tsawa ya ce ta tashi matuƙar bata wato murna da zuwan Aliyu, lamarin da ya sanya ta tsani kanta a wannan rana kenan. Sai gashi kuma mai girma Matawalle duda Hajiya Nafisa, wato duda Hajiya Nafisa yana ji da ita, ya yi mata wannan abu. Haka zalika idan kuka duba Hajiya Sara, hankalinta ya gama tashi saboda ta gama saddakarwa wato Aliyu ya dawo, kuma dukkan a shirye-shiryen da take yi idan Aliyu ya dawo komai ya riga ya kwaɓe mata, amma kuma sai gashi ta yi mafarki Aliyu ma ya dawo, kuma alhalin mafarki ne. Aka zo aka sanar da mai girma Matawalle ɗansa Aliyu tabbas ba a ga malamin da yake riƙe da shi ba, bi ma'ana ya canza tsangaya saboda 'yan rikice-rikice da ake yi a gari. Yanzu haka ba a san a wanne gari yake ba. Kaga kenan Aliyu har yanzu ba a san a wanne ƙadami yake ba. Wannan ne ya sanya farin ciki da annashuwa a zuciyar Hajiya Sara, saboda wato haƙonta ya cimma ruwa bisa wato shirinta da take yi wanda ya ruguje, yanzu kuma ta ɗaura shi. Haka zalika Hajiya Nafisa ita ma wato dukkan wani ƙuduri nata da take so ta cimma, zuwan Aliyu gabaki ɗaya yana shirin tarwatsa mata wato shirinta, inda kuka ga wani sabon shiri da ta ƙulla, wato ta dawo cikin rashin mutuncinta a maimakon wato ta saduda, amma sai ta ƙara ɗorawa kan hanya. A yanzu haka masu sauraron mu, mun san kun ku ga waye wato wannan Aliyu ɗan gidan Matawalle. Sai dai kuma wannan shirin da Hajiya Sara ta riga ta ɗauko shi, wato wanda ta yi cewar za ta yi wa mai girma Matawalle ɗa na ƙarya wanda za su zo su haɗa baki da shi, dukkan wani kadarori na mai girma Matawalle da dukkan abin da ya mallaka da komai da komai, wato za su zo su samu mai girma Matawalle su nuna masa ga ɗansa Aliyu ya dawo. Kuma mun san ba ku san irin shirin da za ta yi ba wajen bayyanar da wannan yaro Aliyu. Sai gashi kuma yanzu haka wato wannan ƙanwa ta Hajiya Sara ta gaya mata cewar waɗannan mutanen da suka zo suka samu mai girma Matawalle, waɗanda suke alkawarin za su kawo Aliyu, wato wanda ya tsinci ma Aliyun da kankin kansa ya kai shi wajen wannan malami. Ƙanwar Hajiya Nafisa, ƙanwar Hajiya Sara ta ce ta san shi. Inda wato Hajiya Sara ta ji tsoron cewar waɗannan mutane alkawarin da suke tsakaninsu da mai girma Matawalle ba fa zai bar su su kawo wannan yaro Aliyu ba a mazaunin ɗa na ƙarya wanda za su shirya. Ƙanwar Hajiya Sara ta gaya mata cewar babu wanda ba shi da miliyan 1 ƙasa za a yi mai alkawarin miliyan 5 ya tsallake ta yi. To kaga kenan a ƙadamin da ake ciki yanzu haka ƙanwar Hajiya Sara za su je su samu waɗannan mutane domin su yi masu tayin miliyan 5-5 ɗin nan, a zamanin ba wai kar su kawo Aliyu ba za su yi masu wannan tayin, a'a, za su yi masu tayi biyu ne. Na farko sharaɗi, ba za su je su samu mai girma Matawalle su gaya masa cewar ɗansa Aliyu ba a gan shi ba. Haka zalika za su je su samu mai girma Matawalle ne kawai ɗansa Aliyu an same shi kuma an samu tsangayar da malamin yake. Kuma haka zalika tsangayar da malamin yake an nemo ta, za su shirya malami na ƙarya, kuma haka zalika za su shirya ɗa na ƙarya ga Matawalle wanda za su zo su jingina shi ga mai girma Matawalle, wanda su ɗin za su zo a mota yanda suka shigo gidan Matawalle suka gaya masa cewar ba a ga malamin da wato Aliyu yake hannunsa ba, ya canza tsangaya. To haka zalika za su ɗauko wani malami na ƙarya da ɗan ƙaryan da za su shirya, wato wanda Hajiya Sara za ta ba su.
Su taho da shi kuma su zo su danƙa shi a hannun mai girma Matawalle. Kaga kenan aiki ya riga ya kwaɓe. Mai girma Matawalle kwata-kwata ba zai taɓa sanin cewar wannan ɗa ba nasa ba ne ba, saboda yanzu haka ƙishirwar ɗansa yake yi, burinsa ɗansa Aliyu ya dawo. Idan aka zo aka kawo masa wannan ɗa, shin zai yadda ɗan nasa ne ko kuma ba zai yadda ba? Mai girma Matawalle babu abin da zai hana ya yadda da duk wani ɗa da wannan Malam Hamzan zai kawo masa. Saboda menene? Saboda babu shakka ya riga ya gama ta'allaka da cewar tunda har ya ce shi ya tsinci ɗan nan nasa amma lokacin bai san ɗansa ba ne ba, to babu shakka wannan yaro wanda ya kawo masa shi ne ɗansa. Kuma mai girma Matawalle, idan ba za ku manta ba, ya ce idan wannan yaro Aliyu ya dawo da iliminsa da komai, ya mallaki hankalin kansa, to babu shakka shi zai ja baya a dukkan wasu al'amura nasa, zai ɗora shi a kan gudanar da dukkan wasu kasuwanci nasa. To kaga kenan wannan babban buri ne wanda Hajiya Sara take so ta cika. Domin kuwa a ƙudurinta na ɗauko wannan ɗatar jingina shi ga Matawalle, ƙudiri ne wanda take so za ta yi shi na mallakar kayan da ko kuma ci kadarorin da duk Matawalle ya wato mallaka a duniya. Kun ga kenan idan Matawalle ya jingina wannan ɗa nasa wanda bai sani ba na ƙarya dukkan dukiyarsa da sirrikansa, to kaga kenan yana gaya masa kamar Hajiya Sara ya gayawa. Ita kuma Hajiya Sara za ta yi amfani da wannan hanyoyi wajen mallake duka dukiyoyin mai girma Matawalle ba tare da ya sani ba. Kuma kazalika za ta mallake waɗannan dukiyoyi ne ta hanyar yin kashe mu raba da wato shi ɗan da aka kawo na ƙarya da kuma Iro da kuma ita ƙanwar Hajiya Sara. Sai dai kuma mun sani cewa Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba. Ko da wannan haƙa nasu ya cimma ruwa, to fa ba za su wanzar da abin da suke so su wanzar ya cika ba. Dole fa ɗan mai girma Matawalle na ainihi sai ya bayyana, domin kuwa shi ma kansa malamin da wato yake riƙe da Aliyu, shi kansa yanzu babu abin da yake so illa ya sada mai girma Matawalle da ɗansa. Duk da dai har yanzu bai san su waye iyayen Aliyu ba, amma har yau har gobe shi wannan malami da Aliyu yake hannunsa babban burinsa ya zo ya kawo Aliyu ga mahaifinsa. Kuma haka zalika idan an kawo wannan ɗa fa, dole akwai wata soyayya ko akwai wani gaman jini da yake tsakanin uwa da ɗanta. Idan mai girma Matawalle bai gane wannan ɗa ba, bai ji wani abu a jikinsa ba, to fa babu shakka Habiba dole za ta gane cewar ɗanta ne ko ba ɗanta ba ne ba. Da ta gan shi za ta ji kwata-kwata hankalinta bai kwanta da shi ba. Babu yanda za a ce ɗa wato ya ɓace wa mahaifiyarsa na tsawon shekaru da yawa kuma ya dawo gare ta ba ta gane shi ba. Ko da ya yi mata girman da ba za ta gane shi ba, dole a jikinta za ta ji wani ɗarsuwar wato gaman jini a tattare da ita na cewar tabbas ɗanta ne wannan. Duk shekarun da ya ɗiba ba za ta manta ba. Kaga kenan akwai rigima a nan. Shin ba kwa tunanin idan su Hajiya Sara suka gama ƙullalle su aka kawo wannan ɗa, babarsa Habiba za ta iya cewa kwata-kwata wannan ba ɗanta ba ne ba? Kuma tabbas idan wato Habiba ta ce wannan ba ɗanta ba ne ba, mai girma Matawalle tabbas zai aminta da abin da ta faɗa. Sai dai kuma zai ɗan shiga cikin shakku, sai dai daga baya kuma idan gaskiya ta bayyana ya gane cewa ba ɗansa ba ne ba. Sannan haka zalika kun ga yadda Umar Hashim da ya zo suka gaisa da Habiba babar Hajara, ta ji wata ɗarsuwar jini a jikinta na cewar Umar Hashim ɗansa ne, ɗanta ne kai. Ta ji cewar babu shakka akwai gaman jini tsakaninta da wannan ɗa wato Umar Hashim, duk da dai bata ga yadda cewar ɗanta ba ne ba, ba ma ta kawo cewa ɗanta ba ne ba, kawai tana ganin sa ne a mazaunin mai gaskiya wanda ya ƙwatarwa wato wasu wata mata wato haƙƙinta. A yanzu haka shi kansa Umar Hashim ya ji wannan abin a cikin zuciyarsa, inda wato wannan wanda suka zo da shi wato yake ce masa anya babu wani abu alaƙa a tsakaninsu. Ya ga yadda take kallonsa, kuma shi kansa Ya ga yanda wato take nuna masa wato muhibbar soyayya, inda shi kansa Umar Hashim ya ce shi kansa ya ji wani abu a cikin ransa kamar suna da alaƙa. To fa wannan yana nuna cewa anya ko Umar Hashim ba shine ɗan mai girma Matawalle ba. Babu shakka in dai Umar Hashim ya kasance ɗan mai girma Matawalle, akwai rigima ƙullalliya a gidan Matawalle, domin kuwa Hajiya Sara da Hajiya Nafisa kashinsu ya bushe, domin dukkan wani ƙudiri na Hajiya Nafisa, Hajiya Sara, babu wanda mai girma wato Umar Hashim bai sani ba. Kaga kenan zai tarwatsa shirin ta, duk da dai yanzu hakan ma shirin nata da ya tarwatse yanzu ya dawo. Haka zalika Hajiya Nafisa, sai dai kuma Hajiya Nafisa idan ta bayyana ƙanwarsa ce, sai dai ya mata nasiha ya ɗora ta akan hanya, domin hannunka baya riɓewa ka cire shi ka wullar. Dole dai sai dai ya mata nasiha ya dawo da ita kan hanya. To a yanzu dai masu sauraron mu, za ku ga yanda Hajiya Sara za ta bujiro da ɗan ƙaryan nan, kuma za ku yi mamakin wanda zai fito a wannan ɗa na ƙarya na mai girma Matawalle, domin kuwa wanda ba kwa tunani ne shi zai shigo cikin wannan shiri. Gabaki ɗaya za ku yi mamaki, domin kuwa a ɗaya daga cikin shirurrukan da ake yi a yanzu, wato wanda daga shirin Izzar So za mu iya cewa shirin yana ɗaya daga cikin shirin da suke wato shura suke wakana yanzu a haka. To ɗaya daga cikin waɗannan 'yan shirin wanda ba kwa tunani shine zai shigo cikin wannan shiri, kuma za ku yi mamakin irin yadda zai zo, kuma dama ba shi da kirki a yanayin wancan shirin da yake ciki, kuma haka zalika a wannan shirin idan ya zo. Sai dai kuma Hajiya Sara za ta iya gargaɗarsa da ya zama mai nutsuwa, domin yadda za su samu su ribaci mai girma Matawalle. To masu sauraron mu, wannan dai shine kaɗan daga cikin sharhin da muke ɗauke da shi akan wannan Izzar So kashi na 62, inda a sati mai zuwa za a saka muku shi a tashar nan ta Bakori TV domin ku ga yadda za ta kaya. Amma dai ku sani cewa dukkan mai girma mai gaskiya yana tare da Allah, kuma dukkan wanda ya riƙe gaskiya a cikin lamarinsa, Allah ba zai taɓa barinsa ya taɓe ba. Duk mai gaskiya ba zai taɓa faɗuwa ƙasa warwas ba, sai dai kuma zai fuskanci wasu ƙalubale, wato waɗanda za su ringa bashi haushi da kuma wato tsaiko a cikin lamarinsa, amma kuma tabbas mai gaskiya ba zai taɓa.